KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
An shirya shi domin marayu.
Baba, ina wuni? Ayi sallah lahiya. Wallahi baba, ko ke kusa. Ayi sallah lahiya.
Ina farin cikin shaida muku isowar mai girma uwar marayu, matan malam, ta Nana's Foundation, sarauniyar Kwakai, jagaban garin Gwandu, gimbiyar Basaura, gimbiyar Kaura, wakiliyar Ɗanbursa, jarumar ƙasar Dalijan da Jega, champion of peace, champion of child and maternal health, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, muna yi maraba da zuwa a wannan haraba ta bikin sallah karama wanda aka yi jiya. Excellency tana tare da mai girma kwamishinan mata, Hajiya Salamatu Tafiya, muna miki maraba da zuwa. Malam Gidan Garba shi ma yana nan a zaune. Biyo ka ɗauki ɓangaren maza, ko ka hangi maza da annan.
لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris, Gimbiyar Basaura, in ɗan tsaya nan takwan. Mai girma matar sakataren gwamnatin jiha, mai girma matar shugaban ma'aikata na jiha, Hajiya Saratu Bena, mai girma sakatare na SUBEB, wanda yake mukaddashi ne na kwamishinan ilimi a nan kwamiti, mai girma matar ɗan majalisa, Hajiya Sa'ida Gudumbe, masu girma matan kwamishinoni da matan 'yan majalisa, masu girma elders na wannan tafiya, masu girma kwamiti na NANAS, yara da iyayensu da suka hallara a nan, 'yan jarida maza da mata, sauran jama'a, assalamu alaikum. Barka ku da sallah. Ina muku fata alheri da kuma barka da sallah. Kamar yadda mai girma matan mai girma gwamna ta umurta, ta nemi mu taru a nan ne domin a kawo marayu, ta zauna da su, ta yi buɗe baki da su, kuma ta tallafa musu. Ko da yake marayunmu na gwamnati, tun da gwamnatin ƙaura ta zo, ba marayu ba ne. Tun lokacin da mun ka kafa gwamnati, waɗannan yara suka hita zama marayu, sun ka zama ɗiya masu gatar da sun ka mahi masu gata. A lokacin da muka hau gwamnati, abinci ɗaya kacal aka samu a yi a gidan marayu, ran da ma ya samu. Alhamdulillahi, da mai girma gwamna ya jiya, shi ya ta gidan marayu da kai ne, ya kire mu, mun ka haɗu, ya faɗa muna mi an matsala. Muka gaya mishi cewa a 250 aka ciyar da hiye da yaro 70, kuma har wata 240. Mai girma gwamna Ya ninka, ya ce a rubuto abin da an ka sa a adadin abin da ka ci da yaran na abu uku, abinci uku ga yini, kuma da timetable. Muka yi timetable na abinci uku ga yini wanda yaran nan za su ci: da safe su ci spaghetti, da rana su ci shinkawa, da daddare su ci tuwo, kuma kowane da nama. Kuma insha Allahu tun lokacin hawan mai girma gwamna haka nan yaran nan ka ci abinci har yanzu insha Allahu. Kuma an ka ce ga Ƙaura nan ya aiko sa ya ce a ƙara yanka musu sadaka fi sabilillahi. Ni ce to wannan dai don Allah a ɗarme shi, don ba mu ko inda za mu sa naman ganin shanu biyu. So Your Excellency, tun lokacin nan, tun lokacin farkon wannan gwamnati har zuwa yanzu, babu sadda buƙatar marayun ga ta sarkahe ko ina. Yanzu haka akwai proposal lokacin da aka yi auren gata, Your Excellency, mun nemi cewa marayunmu waɗanda sun ka girma mu sa su ciki don su samu albarkacin wannan aure, a yi musu aure. Ni iske His Excellency, har mun shirya komi. Ni iske His Excellency, ni ce mai, ni ce gidaje ɗaya muka jira. Ya ce a'a, su da cikin auren gata, ki bari ki musu auren su na gata na musamman. Kuma alhamdulillahi ya ba da dama, ba da daɗewa ba za mu kira ki domin auren marayu masu gata cikin ikon Allah. Saboda haka nan muna masu godiya, muna masu addu'a, kuma muna masu fatar Ubangiji Allah shi sa dukkanin ayyukan alherin da ake yi cikin wannan gwamnati, Allah ya sa muku su cikin mizani tare da mu. A ko da yaushe muna ƙoƙari mu yi koyi da irin alherurrukan da kuke yi, saboda ya samun nasarar ku ita ta an nasarar mu. Kasawar ku kasawar mu ce, don muna adda gwamnatin ga da Allah ya nufa cikin wanga lokaci. Don haka ina tabbatar miki, Your Excellency, duk sadakar da marayun nan sun ka samu tana nan gare su, ana yi musu lalura da ita, kuma za mu ci gaba da yi musu lalura kamar yadda Allah ya umurta, domin mu samu rahama Ubangiji, ku kuma ku samu ladar da a ciki. Your Excellency, marayun nan nan ba su ta kai guda 79, amma a halin yanzu muna nan da mutum 50 da muka taho da su, ranging from 'yan wata 3 zuwa 'yan shekara 25 muna da. Kuma suna masu da'a da ladabi da biyayya da fatan alheri da addu'o'i. Daga cikinsu akwai malamai, daga cikinsu akwai likitoci, daga cikinsu akwai waɗanda a university yanzu haka sai su je jami'a su dawo. Jami'a da ta Najeriya da ta ƙasashen waje duka muna da ɗalibai. Da nan har Indiya muna da yara shidda waɗanda kuma mai girma gwamna ya ci gaba da kulawa da su da ɗaukar nauyinsu a ƙarƙashin wannan gwamnati insha Allahu. Sauran bayani, muna ƙara godiya a madadin waɗannan bayan Allah da kuma fatar Allah shi ba kowa ikon da ya tallafa cikin tashi hanya. Godiya muke yi wa Excellency. Ubangiji Allah shi ba wannan gwamnati ɗaukaka da daraja, kuma Allah ya ba gwada mana mun gama lahiya. Alhamdulillah.
Ku saurara da kuji, yanzu ku nawa ne? Ba ku shida ba ne? Kujera nawa kuka gani? Biyar ko? To za a sa kiɗa, za ku ɗora zagayenta. Da kiɗi ya tsaya, kuna cikin haka, kuna cikin haka. Da la har ya fara rage, ya cire takalma. Ana sa kiɗi kuna zagaye. Da kun ji kiɗi ya tsaya sai ku sauri ku zauna. Bari ko ke bari an bar ki tsaye, za ka koma ka zauna. Matar gwamna ba ta baka komai ko ba ta baki komai. Kun shirya? Mr. DJ, mu je zuwa. Let's go, let's go, Mr. DJ. Yawwa DJ. Hey, hey. Kai, da sauri, da sauri. Je. Hey. Ga matar gwamna nan, Hajiya Nafisa Labaran. Yawwa, Mr. DJ. Ai, ai. Ya, ke tsawon banza. A wannan je ki zauna, ki takalmin ki.
A ke canye, wallahi ke canye, kai ka zauna kai.
Yara, yara! Masha Allah. Kun gani, ga drinks a gaban ku ko? Muna so mu ga wane ne ko wace ce za ta fara shanyewa ko zai fara shanyewa. Kuna ji? Duk wanda ta fara shanyewa ko ya fara shanyewa shine na ɗaya ko ita ce ta ɗaya. Kuna ji ko? Yawwa.
Okay. Ku saurara, ku saurara, ku tsaya. Ki saurara ku ji. Na farko sai na ba da umarni. Yanzu kowane ya ɗauki lemu ne ya buɗe ya aje.
A buɗe, ajiye. Ku buɗe lemu.
Da kiɗi ya tsaya za ku tsaya. One! A cikin! Kai, kai! Wallahi, wallahi. Rike da hannu sai in kida. An tsaya! To gaba da matar gwamna, Her Excellency Hajiya Nafisa Nasiru NUT Kaura Abdullahi Gwandu. One, two, three. DJ. Yawa, yawa, yawa. Hello, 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 hello. Ko ina Sabatu? Ina Gwandu ya ce a baka saboda wannan competition da ka zama winner, amma ka ɗan adalci ka yan na biyu ɗinka da na uku ɗinka da ni mai tada makoshi, amma ka wasa mata guda, ni kuma ka bani da yawa. Ka jiya?
Tusuwa. Biyu.
Biyu.
Uku.
Ready, Mr. DJ, play the music. Hey.
Dance, dance.
Okay, DJ. Okay, DJ.
Kuma yanzu an yi sallah lafiya, an kawo mu, an karrama mu, yaran mu sun ji daɗi. 'Yata ba ta taɓa shiga Government House ba, so yau I gave her a surprise. Da muka fito ta ce, "Mama, ina za mu je?" Na ce, "Zainab, bari mun je za ki gani." Da muka zo ƙofar Government House ta ce, "Surprise." Na ce, "Eh, surprise." Kuma muka shiga, alhamdulillah, muna shiga muka iske Her Excellency, aka yi hoto, ta ji daɗi gaskiya, ta ji daɗi sosai. Tun muna mota ta ce, "Mama, Allah ya sa kuma next year mu ga haka." Na ce, "Amin, Zainab." So gaskiya is a pleasure, mun ji daɗi sosai da mu da yaran mu, muna miki fata alheri. Muna godiya, muna addu'a Allah ya riko da hannayen ya ci gaba da ɗora ku akan daidai. Duk abin da kuka yi niyya na alheri, Allah ya ba ku ikon yi. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Mu da muka zo nan, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
Assalamu alaikum, ‘yan uwana mata da maza da yara. Your Excellency, matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu. Muna miƙa godiyarmu gare ki akan wannan gagarumin taron da kika haɗa na bikin sallah ga yaranmu da marayu da mu baki ɗaya. Allah ya saka miki da alheri, kuma ina yi ma kowa fatan alheri, ina fatan an yi sallah lafiya. Ibadun da muka yi Allah ya karɓa mana. Allah ya maimaita, Allah ya gwada mana baɗi ma an sake yi da yalwata mana. Inda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ramlat Bello Golombe. Good afternoon, my sisters, my brothers, and my mothers. And Her Excellency, the wife of our governor, Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu. Thank you for this event that you call us to do, to be happy. Thank you so much, and I wish you very well. Thank you.
Insha Allah. Saurara, waɗannan kyaututtuka da ake ba waɗannan yara da suka ci gasa, kun ga abu biyu da ake ba su, akwai kuɗi, akwai envelope. To envelope kyauta ce daga matar mai girma gwamna, Her Excellency, wato Hajiya Nafisa, masoyi mai girma gwamna. Masha Allah. Masha Allah. To inda za mu je kuma gehen waton drinking competition, wanda za mu kira wanda ya na uku shine. To, masha Allah. Hajiya Nana, muna godiya sosai.
Matan sakataren
Matan sakataren gwamnati. Hassana Haliru. To, masha Allah. Antinmu ko kuma in ce mamanmu, wato Mama Hassana Haliru. Ok, to yanzu, masha Allah.
Masha Allah, yaro sai albarka. Ga uwan marayu na matan gwamnan jihar Kebbi tana sa mishi albarka. To wadda ta zo ta ɗaya wurin gasar ci abinci ba kowa ba ce, Aisha Yusra Suleiman.
Da ke yayi nasara ce farin cikin duk al'umma. Mai da lafiyar ki da inganci. Nafisa, sannu Nafisa, Nafisa, mama Nafisa, Nafisa saraki Nafisa, Nafisa, jaji Nafisa. Basirin wani harkin kwata, ga sabo ki faɗa wa ubana, Ƙauran Gwandu. Sannu malam, ɗan malama na zo, nan jihar mu insha Allah. Haske.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwana, kasancewar lokacin magariba ya yi, ba sai na tsaya faɗin protocols ba. Ina yi ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yara yara, yara yara. To alhamdulillahi, a koda wani lokaci muna yi ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya nuna muna watan Ramadana, ya ba mu iko muka yi ibada, har yau Allah ya gwada muna ranar sallah. Muna yi ma Allah godiya, Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Allah Ubangiji ya sa mun dace, dukkan abin da muka roƙa Allah ya sa mun same shi. Ina godiya ga yara da uwayen yara da suka bani goyon baya, na gayyaci yara suka zo, mun ka shana, mun ka ji daɗi. Ina yi musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa ma rayuwarsu albarka. Ina kira gare ku 'yan yaraye, ku kasance masu tarbiyya, masu biyayya ga iyayenku, kuma ku kasance masu yin karatun addinin Musulunci da na zamani, wato boko. Ina kira gare ku 'yan yaraye, Allah Ubangiji ya sa kuma rayuwarku za ta kasance mai albarka. A cikin ku na san in Allah ya yarda akwai matar gwamna a cikin ku in Allah ya yarda. To ina fatan alheri gare ku, Ubangiji Allah ya sa abin da za mu ci amfanin ku na, kuma Allah shi ma rayuwarku albarka, Allah ya tsare ku, ya kare ku da sharruka da miyagun ƙaddarori na wannan zamani da muke cikin su. Allah, yadda muka yi wannan taro lafiya, Ubangiji Allah ya gwada muna mun ƙare shi lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ina ƙara godiya ga yaro na Hairullah da irin goyon baya da ƙoƙari da yake yi da jama'a ta, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan lalura gashi ina mai tabbata muku cewa a tare muka shirya shi, ya ga ya kamata a ce mun sa ma yara farin ciki a ranar sallah. Na kira shi mun yi wannan shawara, ya ce, "Madam, wannan abu ba mai matsala ba ne, insha Allahu." Gashi kuma mun samu mun yi shi successfully, an ji daɗi ƙwarai da gaske, yara sun yi murna. Allah Ubangiji yadda ya zo lafiya, Allah ya mayar da shi gida lafiya. Ina ƙara godiya ƙwarai da gaske da 'yan midiya na da securities ɗina da Nanes Foundation da dai 'yan uwa kowa, ina yi ma kowa fatan alheri. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri. Kuma Ubangiji Allah ya sa muna da rabon ganin wata shekara da ranmu da lafiyarmu, mu yi wannan taro fiye da wanda ya fi wannan insha Allah. Ina ƙara kira gare ku, ku ƙara jajircewa da yi ma mai gidana Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, addu'a, irin namijin ƙoƙarin da yake yi ga gwamnati, kuma irin bururukan da ke cikin zuciyar shi a cikin jihar Kebbi, Ubangiji Allah ya ba shi ikon cika su. Allah Ubangiji ya kama mishi, ya ba shi ikon yin daidai, ya ba shi ikon yin dukkan abin da al'umma ke samun farin ciki ga zukatansu. Ku kuma al'umma ku ta ƙara hankuri da mu da shi, dukkan abin da muka yi muku ku ɗauka mun yi shi a matsayin kuskure. Kada ku sa mu ga zuciyarku ku ga mun yi muku ba daidai ba. Mai rai duk ajizi ne, ba zai yiwu kowa ya zauna 100% ba. Dole to mutum a yi ta hankuri, dukkan abin da kun ga mun yi wanda an kuskure, don Allah ku yi hankuri, kada ku ɗauke shi ku sa shi ga zuciyarku. Allah Ubangiji ya saka ma mai girma gwamnan jihar Kebbi da alkhairi.
Da irin goyon baya da ya ba mu a koda wani lokaci da muka kirkiro da abu, zai muna zai ba mu goyon baya ya ce ku kai ku so ko samun haka nan wani abu ne na jin daɗin rayuwa. Alhamdulillah, muna ƙara godiya da jinjina ga kowa da kowa. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Na gode.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.